بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa masoya, kakanninmu, uwayenmu, yannanmu, sa'o'inmu, ƙannanmu, ‘ya'yanmu, mu ne muku gaisuwa ta musulunci daga gare mu zuwa gare ku. Muna addu'a Allah ka yi muna arzikin aminci ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ka so mu ka sa a so mu. Allah ya yi muku rahama, ya tausaya muku, ya shiga cikin al'amuranku, ya wa rayuwarku albarka, ya wa ta ‘ya'yanku albarka, ya wa zuriyarku albarka, ya wa gidajenku albarka. Allah ya dawamar da ku cikin farin ciki. Allah ya raba ku da baƙin ciki, ƙarami ko babba. Alaramma kace.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Ita ka ba mu, amma shi ƙara gudu koma Hudu inda ka kwana ka tashi.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Na'am.
ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل، وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Wannan aya.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي، أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Jiya mun kwana inda mutanen Nuhu, majiya daɗi, masu kaya, masu kuɗi, masu faɗa aji, suka ce ma Nuhu da jama'a tai, faƙalar mala'ul ladina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Kai mutum ne irin mu, mutum ne irin mu, ba ka da bambanci da mu, kuma ka zo ka ce mana Allah ya aiko ka? Suka ce a'a, faufau. Na biyu, wa ma naraka taba'aka illa allazina hum araziluna. Ba mu ganin wayanda ka bin ka sai kaskantun mu, wayanda ba kowa ba, wayanda babu gaba babu baya, wayanda a kallon su huskokin su suna ganin walakantattu ne kawai suna a tattare da kai. Duk wanda za a gani wanda ba kowa ba ne ya bi ka. Badiyar ra'ayi kuma ƙauyawa, marasa masu tunani, wawan tunani. Wa ma nara lakum alaina min fadl. Kuma suka ce mu ba mu ga wata daraja wadda kuka yi mu ba, ba mu ga wata ɗaukaka wadda kuka yi mu ba. Kai da ƙarshe suka ce bal nadhunnukum kadhibin. Kai mu ba muna ganin ƙarya kuke ma, ba ma Allah ya aiko ku ba, kun dai ƙirƙiro ne kun ce Allah ba Allah ya aiko ku ba. Sai Nuhu alaihi salam ya sake buɗe baki ce kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, kun ga duk wanga cin mutunci da kaskanci da suka yi mai, har yanzu ya nemi su kiran darajantawa da mutuntawa da karramawa da jingina su zuwa gare shi duk da sun ƙi Allah. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ya ku jama'ata, da Allah madaukin sarki ya aiko ni zuwa gare su, na fitar da su zuwa ga duhu na shirka, daga duhun shirka zuwa ga haske na tauhidi da kadaita Allah. Ara'aytum, ku bani labari. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in na kasance ala bayyinatin akan shirya ta ubangiji na, Allah ne ya aiko ni, abinda nake faɗa da umarnin Allah ne, da yadda ta da lamun cewa te, ala bayyinatin min rabbi kenan. Wa atani rahmatan min indihi, kuma ya bani rahama daga wurinsa. Duk abin da kuke zato kuna ganin ba mu da ni da wanda ka bi na, ai abu ne in ma an baku ku wani abu ne wanda Allah ya baku wanda shi bai ɗaukai komai ba. To Allah ya bani rahama daga wurin shi, tausayi da jinƙai da duk abin da ake so a samu, Allah ya bani wurin shi. Fa ummiyat alaikum, amma sai wannan abin aka makautar da ku, ko kasa gane cewa Allah ya aiko ni, ko a gane kasa cewa abin da nake faɗa umarni ne daga Allah, ko a kasa gane cewa Allah ne ya aiko ni, ko a kasa gane cewa wayannan da a tare da ni umarnin Allah ne suka bi, suka yi imani, suka bi ni, nizo ina faɗa musu abin da Allah ya aiko ni, kuma suka yi suka aminta da shi, suka zo muka ci gaba da bauta ma Allah. Ku ko fa ummiyat alaikum, aka makautar da ku, ko a kasa gane gaskiya. Ka san wanda ya bace in kai kai wa wai kowa ya wazi. Yanzu dai nan gare mu in kai kai zama malam Gurtum iya bada misali har takwali ya gane. Likitan zuciya, Allah ka ƙara mai yadda, ka sa mai ikhlasi cikin da'awa tai. Ko da kihi kake iya kama ma bayani wawa sai ka gane, sai dai in ka ki Allah. To yake cewa fa ummiyat alaikum, shi wanda ya makauce yanzu duk sai an gama ana mai ya ce an kare ce ni ban gane komi ba, da abin da nake ba bari zan yi ba. Fa ummiyat alaikum, sai Nuhu ya ce anulzimukumuha, yanzu zan tilasta muku ita cewa sai kun gane kun yadda, duk da kun yi kunnan uwar shagu kun yadda, kun san gaskiya ce. Ai ita gaskiya guda ce, duk wanda an kawo mai ita ya sani, sai dai ya kiya dan wasu bukatoci nashi. Amma ita gaskiya ba ta buƙata ado, ba ta buƙatar kwalliya. Kuma duk sanda kaga an waɗa ma abu na gaskiya, zaka ji rayuwarka in ba Allah ya taimake ka ba zaka ji ta sosa. Dan mai yawa ita ba abin da ka yi sona aka waɗa ma ba, ba abin da ka yi sona ba, abin da kana ganin akwai matsala, to kuma ba matsala bace in ka bi shi shine alkhairi. Anulzimukumuha wa antum laha karihuna. Nuhu ya ce kuna kyamar wannan gaskiyar da nazo muku da ita, shirya da bayyanar da Allah ya bani nazo muku da ita, kuna kyama. Ai ba zan iya tilasta muku ba, saboda shi mai wa'azi lasta alaihim
لست عليهم بمسيطر.
Shi mai wa'azi bai zan mai tilasta mutane ba. A iyakakka da mutane waɗa musu gaskiya, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma in kai haka Ba ka da dama ka riƙo mutum, ka jayo mutum. Yanzu mai zina ba ka jayo ka ce sai ya bar zina, sai in kana gwamna. Wannan kan kana gwamna kana isa a kamo shi, kana isa a kamo shi. Saboda me? Maratib na da'awa. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Kaga kai wani a matakin ka Allah ma fa bi lisanihi. Yanzu ga kana kana ta ba da ayoyi, shi abin da aka gare ka, shi abin da aka gare mu, mu ce Allah ya haramta zina, Allah ya haramta lesbian, Allah ya haramta rashin wa uwaye da'a, Allah ya haramta duk mace da ba ta wa mijinta da'a, ita da aljanna oho, har abada ba su shiga aljanna. Kina ji ke matsiyaciya, kina ji? Wadda bata san girman mijinta ba, bata san kima tai ba, bata san mutunci ba, sai in babu cefane. Wannan kan tana cewa to sun kare, in kana basuwa ka basuwa, ko maganan ma babu daɗi, kuma in bai bari kwana biyu bala'i ya tashi. Daga nan sai zuwa gida ƙara, yan yan yan, an ki ba mu abinci, amma ba san kima ce ba, babu darajantawa. In ya faɗa sai ta ga dama, in ya ce a bari sai ta ga dama, yadda ta kaso bata san kima tai ba. To iyaka faɗa, amma in an faɗa, ke jiya, na jiya, kun jiya, mun jiya, sun jiya, to akwai wani abu, an kawo hujja da ke, an ƙare da ke, an ƙare da ni, an ƙare da ku, an ƙare da mu, an ƙare da su. Yanzu abin da ya rage ya te kiyama, liyahlika man halaka.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Wa inna Allaha.
وإن الله لسميع عليم.
Allah ya ce a faɗa muku ya bayin Allah masu albarka, shi wa'azi da ake yi ba ana yi ne dan a takura ki ba, ana yi ne dan a yankan hujja da ke, ana yi ne dan a aza a gwada miki hanyoyi guda biyu, akwai lahiyayya, akwai mai kaya. Akwai wadda in an bi ta za a samu natsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi, akwai wadda in an bi ta za a waɗa cikin bala'i da musiba da ba su da magani. Allah kakka aza mu ga wannan hanya. Allah ya ce liyahlika man halaka an bayyina, wanda za a kaɗawa jahannama a yi mai azaba, ya sha kashi, ya haɗu da bala'i da musiba, ya yi kuka, ruwa hawaye su hito, tuno hawaye na hitowa, har jini ya kama hitowa, har jini ya kama hitowa. Saboda an yi mai wa'azi an ce ta bar lesbian, ta ce ina, ai yanzu muka fara. An ce zina ba kyau, ta ce mu da lokacinmu sai mun sha lokaci. To ku sha lahiya. Mai lokaci sha lahiya. Ke da ganin wata tsohuwa ke san ba a tare ke da ita. Wallahi ko yanzu ta ci wanka aka kalle ta ana cewa "Wannan kan ba dan tsuha ba, ai ana ɗaukar ta bar ga yarinya." Ke ga kenan kamar wata gwaggon biri, kamar wata mi gwaggon biri, malam, kamar gwaggon biri, amma wai ta saban Allah, kamar gwaggon biri, ba ta kalluwa sai ta sa filta, ba ta kalluwa, amma ita saban Allah. Wata yanka gane ta baka raba ta da iccen cabe, amma ita saban Allah. Liyahlika man halaka an bayyina, wanda zai halaka ya halaka an gaya mai gaskiya, ba akan jahilci ba. An waɗa ma abin da Allah ka so, an waɗa ma abin da Allah bai so. Wa yahya man hayya an bayyina, mai shiga aljanna ya shiga aljanna da an waɗa masa gaskiya. Yanzu ga kunan muna fatar duk Allah ya zuba mu aljanna, Allah ka zuba mu aljanna. An ce kuna aiki da wa'azi, abin da aka waɗa muku mazajen ku na godiya, illa 'yan kaɗan cikin ku akwai marasa jin magana. Allah ka shirya mu da su. Ban ji kun ce amin ba. Allah ka shirya mu da ku. Allah ya sa daga wanga tafsiri bana kowane namiji ce alhamdulillah, matata ta zan saliha, aljanna direct direct. Allah ya sa haka. Allah ya shirya mu da ku. Kai ya ƙara shirya mu da ku, ya ƙara shirya mu da ku. Mu ba ko? Eh, mu muna da matsala. Allah ka shirya maza. Allah ya shirya muku mazajen ku. Allah ka shirya mu. Akwai azzalumai, akwai maciya amana, akwai mayaudara, akwai waɗanda za su shiga jahannama sanadiyyar matansu. Allah kaka sa muna ciki. Allah ka shirya da mu. Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Aikin wa'azi kenan. Sai ya ce anulzimukumuha, zan tilasta muku sai kun yadda da abin da muka zo da shi na shirya daga Allah, wa antum laha karihuna, alhali ku kuna kyama, ba ku son wannan abin da muke faɗa. To me ya faru a nan ma?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا.
Na'am.
إن أجري إلا على الله.
Mu je dai.
وما أنا بطارد الذين آمنوا. إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Bawa Allah Nuhu alaihi salam ya sake cewa wa ya qaumi, kaga wannan usulubi na da'awa ne, usulubi na da'awa. Ya sake cewa ya ku jama'ata, la as'alukum alaihi mala, ban tambaye ku dukiya ba, ban ce ku tattaro dukiya ku bani, ban ce ku tattaro kuɗi ku bani ba. A'a, ba na buƙatar wani abu a wurinku. Saboda mi? In ajariya illa alallah, sakamako na, ladata, jingata yana wurin Allah da ya aiko ni. Aljanna nake nema. Ya ku bayin Allah, aljanna muke nema. Allah ka ba mu aljanna. Aljanna muke nema, Allah ka ba mu aljanna. Yanzu ku ji ban ga taro. Yanzu in biya haka ya mun samu kuɗi malali ko? In biya haka ya mun samu kuɗi. Eh, na ga gidan ƙwallo tarewa aka yi alama. Ko ba tarewa aka yi ba? 200 da ko duk mutum guda 250. Yanzu ana rama duk wurin da aka ce kowa sai ya babu 250. An rama sai na ci kaza. Kai ma za ka ci ta ai. A su ba daga sai a hadda malali sai ya ci kaza ai. To amma kuma za a ga za ana tafiya a biya, amma harkar da'awa a faɗa miki Allah ya ce, annabi ya ce, majanan kyauta. Kyauta. Ba hana in kin taho an nemi sadaka abin da kika iya bai ki yi ba, kuma in ke wannan wakiwa. Yanzu wanda ya ce hilin ƙwallo ya ba da kuɗi 250, ana ba shi lada? Hasali ma zunubi za a ba shi in yi wasa. Dan wani bai sallah. Wani bai sallah. Amma saboda addinin Allah ya ce musu la as'alukum alaihi mala, ba na tambaya ku kuɗi. In ajariya illa alallah, sakamako na yana wurin Allah subhanahu wataala. Yace kuma ku bari ya faɗa muku, wa ma ana bi daridil ladina amanu. Dan wani wuri sun nemai, to kai Nuhu in kana son mu zo mu manya manya, mu mala'u, wayannan talakawan matsiyata da ba su da komi ka kore su. Mu manya mu su mu sai mu taho. Sai ce musu ina, wa ma ana bi daridil ladina amanu, ni ba zan kori wayanda suka yi imani ba. In ko mutum ya yi zama maciyaci, in ya yi kusun masallaci ciya, ba za mu kore shi ba. Dan shi kusun masallaci bai ganin shinkafa ba ci, babu abin da aka ajewa, kaga akwai ciya. Dan haka Nuhu ya ce ba mu kore kowa, wa ma ana bi tsaridin ladina amanu, ni ban kasance ina kore waɗanda suka yi imani ba. Innahum malaqu, ya ce za su haɗu da ubangijinsu. Masu imani ne za su haɗu da ubangijinsu. Walakin ni, sai dai ni Nuhu ya ce, arakum, jama'a ta yana ganin ku, qauman, ku wasu jama'a ne ta jahaluna, kun jahilci abin da a gaskiya, ba ku gane ba, kun kama daji, kun riƙe bata, kun riƙe ƙarya, kun kasa gane gaskiya, bale ku riƙe ta. In ba shi ba, miya alaƙat wanda ya imani da Allah ka ce sai an kore, sannan kai dan kana babba, kana da mulki, kana da kuɗi, kana da matsayi, ka ce a kori wanda bai da kuɗi. Ai Allahn guda ne, Allahn ku guda ne, baka da bambanci da shi. Fifikon da Allah ya baka na kuɗi ko mulki ko wani abu, jarrabawa ce, hitina ce Allah ya jarrabe ka da ita. Wallahi bala'i ne, jarraba ka Allah ya gani. Kuma wallahi duk wanda Allah ya ba wani jagoranci, wani jagoranci a nan duniya, sai ya tashi yana dama ranar kiyama. In banda wanda ya riƙe haƙƙin abin da aka bashi. To yanzu wani na zai riƙe haƙƙin abin da aka bashi? Kun san wani abu? Ko amiran makaranta an ka baki, an ka baki menene na ajin nan? Monitor, naqib. Kina monitor aji, kina prefect a wani wuri, kina wata jagora. Na rance da Allah, kowannen ke sai ke tashi ranar kiyama da unka sama, adalcin da ke zai walwale ki. Wani sahabi Wani sahabi, annabi ya bashi wani aiki, kama a ce annabi ya naɗa shi kwamishina. Wata rana sai ji annabi na huɗuba, ya ce wallahi duk wanda muka ba wani aiki, muka naɗa shi wani makami, ya je ya samu wani abu ya ɓoye, ko da allura ta, sai ya zo da ita ranar kiyama gaban Allah a matsayin gululi. Allura, da Allah, me a cikin allura? A yanzu allura bata kai 200 ba, larama. Bata kai 200 ba yanzu. Annabi ya ce wa katamna mikhyatan, ya ɓoye muna allura, sai ya zo da ita a matsayin gululu ranar kiyama. Wani sahabi ya tashi ya ce har da allura? Annabi ya ce ga aikin ka nan, ban so. Ga aikin ka nan, riƙe, bana so. Ashe dan kina jagora, kana jagora, kana da kuɗi, jarraba ka Allah ya yi gani ya za ka yi da wannan kuɗin. Za ka bi Allah, za ka yi abin da Allah ya kamata, ba ka koma kana kyamar talakawa ba, kana jin warinsu, kana ganin mu ma kamar dabbobi, wai dan ba mu da kuɗi. Ka san wani aka yi ganin mu ba mu da kuɗi kamar dabbobi, bai ɗauke mu mutane ba. Allah sarki, za ka gane mutane muke mun ranar kiyama. Allah ka kai mu lahiya, ka yi mana arzikin yin dariya cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Eh, ka yi mana arzikin haka ya Allah, ka yaye mana kurakuranmu. Walakin ni arakum qauman tajhaluna, sai dai ni ina ganin ku mutane ne kun jahilci abin da a gaskiya. Ni ya gaba da ramma.
ويا قوم من ينصركم من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Nuhu alaihi salam ya sake kira cewa ya qaumi, ya ku jama'ata, man yansuruni min Allah, wa zai bani kariya, wa zai taimake ni, wa zai ceto ni gaban Allah, in tarattuhum, in naje ni kore wa'annan talakawan da suka yi imani tare da ni muna bauta ma Allah, da kun ka ce in kore su, in ni kore su gaban Allah, in Allah ya sha kwala ta ya kama ni zuwa jahannama, cikin ku wa zai bani kariya? Wa zai bani kariya? Wa zai hana Allah yi na azaba? Babu. Wallahi babu. Duk ƴan uwanki ba su isa ba wallahi. Duk duniya su taru suna son ka su ba kariya, ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Ke, ya ke uwa mai albarka, wai baki san kiyama ba kuwa? Ke ko san matsayin kiyama kuwa? Ke san yanayin kiyama kuwa? Ranar kiyama fa akwai wuraren da babu inna, babu baba, babu ɗa, babu kawu, babu goggo, babu mata, bale wani wani, bale wani besi, bale wani mayat, bale wani mai, bale wani kowa, kowa ta kai ne. Wallahi kowa ta kai ne. Eh, nan kina kuri in an taɓa ki, ki ce ni ɗiyana za ka gani. Rannan sai ke ga ɗanki ki ce ɗana ce in yi umma, ka san duniya, na ɗau cikinka wata 9, yau amai, jibi amai, jibi ina asibiti, citta na dawo, in ni ji warin abu, a amai, na yi ta wahala da kai wurin naƙuda kamar in mutu, ina wayyo Allah, wayyo ni Allah, ku kama min, da kyar da bani, ka fito, ka fito, na ci tsarinka, na ci tutunka, in na yi wanka, na yi kwalliya, ni goya ka, ka ɓata min tuwahi, in kana rashin lahiya, ban bacci, ba ni nan, ba ni nan, har ka girma, ni akaza, ni akaza. Don Allah, dan wanga abun da ni maka, kai ka taimaka min yau, lada guda ta hana ni a sa ni aljanna, don Allah ka bani. Kuna jin lada guda? Sai ya ce wallahi umma ban iya baki. Kuma wallahi bai baki. Wallahi bai baki. Wallahi bai bai. Ya ce umma, to ni baki wada ina? Wallahi ban sai da za a yi ba, nafsi nafsi umma, ta Allah ya hankuri ta bi. Bai ko son ku sake haɗuwa, sai ki ga yayi walin keluwa yayi gaba. Ba ni na waɗi ba, Qur'ani ya ce yawma yafirul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه.
Dawa.
وأمه وأبيه.
Dawa.
وصاحبته وبنيه.
Saboda.
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Idan Nuhu zai ce cikin su wa zai bashi kariya a matsayi ne farkon manzanni na Allah, kuma cikin manya-manyan manzannin Allah, yana ganin ba mai iya bashi kariya a wurin Allah. Ke da ni da mu da ku da su wane ne? Allah ce a gaya min, a gaya miki. Ke yauma, wannan yinin wa, yafirrul mar'u, mutum zai gudu, min akhihi, daga dan uwa nai. Yanzu nan uwa guda, akwai yan uwa kala uku ne: shaqiqi, li ummi, li abi. Waɗanda su ne jini, wanda uwa guda uba guda, uwa guda ba uba guda ba, uba guda uwa kowa da tashi, su ne hawa uku. To kowane nan in an ka taɓa shi nan duniya, in kana da kana jin an taɓa nau. Wanan mu, billahi lazi, duk inda aka zuwa sai dai aka yi. Wani yana taɓa wani, yana ta wani kohon baki, su na cika, an taɓa dan uwa, an taɓa ya uwarta, billahi lazi kotu ka raba mu, billahi lazi wurin yan sanda, wallahi wannan kaskanci na da wulakanci. Ranar kiyama kina ganin dan uwan zaki falfala ki gaba, yana ganin ki zai falfala yayi gaba. Sanda za a kama shi ana batu a kai shi jahannama, ke babu ruwanki ko damuwa baki, ke ki je tsallake. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ran da mutum zai gudu ya bar dan uwansa, wa ummihi, ya gudu ya bar uwarsa, wa abihi, ya gudu ya bar babansa. Babansa ya ce ni ni yanka ma rago, ni kai ma tuwahi, ni na yi ma kaza, ni saka makaranta, na yi ma kaza, na yi ma kaza, ka taimake ni. Dan gudu zai ya bar uban, ba ruwa ne da uban. Wa sahibatihi, da sahibatai. Wace ta sahiba? Mata tai ya tsaka ga zuciya. Eh, ka san duniya, mace mata Allah ya mata wani matsayi ga miji, malam. Allah ya mata wani matsayi ga miji, matsayin da shi a zuciya te irin wannan matsayin nata matsayi, uwa te ba ta da wannan matsayin, baba ne bai da wannan matsayin, babu. Ana samun yan kaɗan mutane masu neman duniya. In an ce to ka je neman duniya, irin masu shirce-shirce za a samu duniya. Akwai wanda za a ce to ko oka koma ta ka sai ka ba da wani, wani uwa ta yaka bai. Suna nan da yawa. Ya ce to ai na ganin bari a ba da tsohuwan nan kawai. Eh, wallahi sai ya tura ki kawai dai sai ki mutu, kuma ya to ta kuka mina hakin Allah, Allah ɗebe ma albarka, Allah tsine ma, ya ba da tsohuwa. Dan wa? Dan mata ce da ji daɗi. Eh, a sai mata ta manyan motoci, a gina manyan gida, a sa mata duk abin da aka buƙata, ta yi ta sharholiya da jinin uwa ta yi, da jinin uwa ta yi. In yayi magana ta ce mai maciyaci, miya unhwaninka? Shikenan, ban san unhwaninka ba. To ita ma za ka gudu ka barta, ta gudu ta barka. Ba haɗuwa sai an ƙare, akwai inda aka haɗuwa, amma akwai wuraren da ina kowa gudu zai yi. ‘Ya'yanka da aka ganin nan da yawa waɗanda ka zama ɓarayi saboda ‘ya'yansu, su zama ɓarayi saboda matansu. Babu ta hasa mai wuta. Allah ya shirya ku, Allah ya ƙara shirya ku. Akwai waɗanda suna matan ne suka sa mazajensu suka lalace. Wallahi mallam, akwai wadda ita sa mijinta ya zan ɗan kidnapping, akwai wadda ita sa mijinta ya zan ɓarawo, saboda in ya taho gidan nan babu kuɗi, bai jin dole gidan bai zaunuwa. Duk inda ya matsa gidan bai zaunuwa, kullum aza mai take abin da bai iya kuma babu. In ya ga hanyar da aka samu kuɗi dole ya faɗa, kuma yana son ki ka a samu jarrabawa, sai ki kaɗa shi. Don haka kiyama ba wurin wasa ba ne, kowa ya wa kai ne tattali. Wa ya qaumi man yansuruni min Allah in taraktuhum, in kore su. Afala, ya ce ba za ku wasu ba, ba za ku gane ba. Ni ina faɗin umarnin Allah ne, su kuma sun karɓi kiran Allah. Idan na kore su ranar kiyama, wa zai bani kariya wurin Allah cikin ku? Me ya gaba da ramma?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Na'am.
ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Allahu
الله أعلم بما في أنفسهم. إني إذا
Nuhu alaihi salam ya ce wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ko ya ce can sun ce wa ma nara lakum alaina min fadalin, amma mu ga falala, wata falala, wani abu da kai himu ba. Sai Nuhu ya sake nan ya mai san musu magana, ya ce to jama'a mutane na, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ai ni ban ce muku taska Allah, dukiya Allah suna wurina ba, ba ni ce muku suna wurina ba, bale ku yi magana wata falala, a'a. Wala a'lamul gaiba, kuma ban san abin da a ɓoye ba, ban san hukuncin, ban san abin da Allah ya kaddara ga bayi ne ba. Wala aqulu lakum inni malakun, kuma ni ban ce muku mala'ika nake ba. Can ba sun ce wa ma naraka illa basharan, ya ce a'a, dama ni ban ce muku mala'ika ba ne, bale ku yi min gorin cewa ai kai mutum, a'a, dama ni mutum ne, mutum ne. Wala aqulu lakum inni malakun, ban ce muku ni mala'iki ba ne. Kuma wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum, ba zan faɗa ba ga wanda idanunku da kuke kallo kuna ganin walakantattu na dan ba su da kuɗi, talakawa maciyata. Lan yu'tiyahum Allahu khaira, ban ce Allah ba zai ba su kuɗi ba. Khaira alal ma kuɗi, mal. Ah, da Allah wasu iyaka wanda a talaka ya koma mai kuɗi. A waɗa mi wanda an kaiwa da kuɗi, ko da uwa ta ta aure alaran sai bayan ya faɗo sai ga daloli suna ta faɗuwa, daloli cikawa ɗaya kai an ka ce ka alhaji da kuɗi ne taho. A faɗa min wanda uwa ta ta aure haka, ko taho yana tahowa jini ya biyu jini, sai uwa ta faɗo, shikenan kowa haka ya taho. Wani ya samu sauƙi kan da ya cimma kuɗin, wani ya samu sauƙi kan da ya cimma kuɗin, wani ya samu wahala kan da ya cimma kuɗin, wani kuma ba kuɗin za a cimma ba, ana dai samu a ci abinci zuwa ta kiyama. Wala aqulu lil ladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira, ban ce muku ba har Allah wa'annan da kuke gani ba su da kuɗi, Allah ba zai ba su kuɗi ba. Wasu iyakan wanda adda kuɗin yau bai da kuɗin, wasu iyakan wanda ko na gari gidansu da ba a samu yanzu kuma suna adda kuɗin. Haka ne ko ba haka ba? Ku bar awo da wannan. Su kuɗi wasu abu ne, sanda Allah ya tashi ba da zai ba da, sanda ya tashi anshewa zai anshe. Jarrabawa ce, jarrabawa ce. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah ya san abin da a cikin zukatansu na imani. Da zan kore su da kuka ce in kore su, inni izan, to ni wannan lokacin na kasance minaz zalimina, na kasance cikin azzalumai. Ga wanda ya imani, ya yadda da Allah, ya yadda zai bauta ma Allah, ya taho a bauta ma Allah, a kore shi don wanda bai yadda da Allah ba, wai yana ganin shi bai cancanta ya zauna tare da wanda bai da kuɗi ba, bai da matsayi, bai da makami, shi daraja ta ta wuce ni a daraja ta. Yace in na yi haka wallahi na za azzalumi gaban Allah, kuma Allah zai yi hukunci. Inni idan lamina zalimina. Ya ke uwa mai albarka, ya ku hajiyoyi da Allah ya fifita ku, ya darajanta ku, ya ba ku kuɗi, kuna yadda ku ga dama, ku sa kaya masu tsada, ku ci abin da kuke so, ku hau manyan motoci, ku gina gidaje irin wanda kuke so. Kada ku taɓa alfahari da wannan abin, kada ku taɓa walakanta ƴan uwanku mata wadda ki gabata da ka sa akwai harenin wayo, wata sai an taɓa tuwaye a ce a a a ta waga ko ashe quality ta, kuma ta san ta 500,000 ta, dan bata san Allah ba, wai ita ta sayo na 200,000, dariya za ta yi. To wa za ki dariya? Allah za ki wa dariya? Wa ya halice ta? Allah bai san da ita ba? Wa ya bata wannan? Shi za ki dariya? Ni kiwa Allah ya baki halan, ke kilan ma ba ko ta kware kike ba, wallahi in ki wasa kilan ma arzikin ki na aljanna na ki canyi, wallahi na aljanna na ki canyi. Eh, alariri nan da za mu sa, da za su sa, ke shi na an ka baki na kenan ki sayi. Dan haka ku zama masu kankantar da kai. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankantar da kai ne, duk ɗaukakar da Allah yi ma da matsayin da Allah ya baka, in ka nuna ma ɗan uwa, kin nuna ma ƴan uwa, baki da bambanci. Ya na bukare sai ga wata malam in ta tawo gidan wasu, ko ruwan su ba ta iya sha, ko ruwan su ba ta iya sha, ita sai ta nuna musu Wai ita binni ta ko ita hajiya ta? A'a wallah, waɗanga ina ba su shayuwa, ba su shayuwa. Kai, kakarta ta uku, kakarta ta uku, ruwa na ka hitowa ga ƙasa haka a kwaso a aje, sai sun ɗan kwanta a tace a sha, a tace a sha. Kuma sun yi ta lahiya, wallahi sun yi ku lahiya. Yanzu lahiya gare mu? Kullum muna asibiti, asibiti a gani, lahiya gare mu? Kyalkyalin banza na. Za a ga wata na kyalkyali amma can ciki babu lahiya malam. Allah malam. Ana tahiya ana wani abun kyalkyali, amma in an ka tai sai an lisa mata ciwo ya kai 20. Akwai suga, hawan jini, hawan tumba, hawan jini. Duk ke dai da ita dai. Amma ka ganta tana fira sai ka ce wallahi ba ta da ciwon komi. Mu zan masu ƙanƙantar da kai, duk ɗaya muke da ƴan uwa malam. Idan Allah ya fifita ka akan wani, nuna mai ba ku da bambanci, sai ya baka girma. Ya baka ni? Wato akwai birgewa laramma. Yanzu kaga in mun ka ta giga ne, kaga mun ta giga ne ai. A su kawo muna hura mu sha, mu ce hurar da akwai daɗi, a ƙaro muna billahi lasi. Sai su ji daɗi. Mu ce akwai tuwon dawa a kawo muna. Mu ci sai ce, a kai waɗanda ba su, sai su ji daɗi su ga kun mutunta su, kun darajanta su. Amma an kawo miki, ke loma guda, ki ce, "To." Don Allah ya za su kalle ki? Don Allah ya za su kalle ki? Don haka duk wadda Allah ya ɗaga darajarta, ta ƙasƙantar da, ta ƙanƙantar da kanta ga 'yan uwa, duk ɗaya ne. Yau matsayin da Allah baki, gobe kuɗi ne yana iya ba wannan, yana iya bata. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum Allahu khaira, Allahu a'lamu bima fi anfusihim, inni idhan lamina zalimina. Me suka ce?
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To ga abin da suka ce mai, bayan ya faɗa musu duk abin da suke nema ba zai yi ba, suka ce, qalu ya Nuhu, ya kai Nuhu, qalu ya Nuhu kad ka cika jayayya da mu, duk abin da muka to ka ce a'a, fa aktharta jidalana, kuma ka yawaita yi, duk abin da muka to sai ka ce a'a, duk abin da muka ce sai ka ce a'a. Kai Nuhu, kai mun ga lura ga taka ta ɓaci, fa'atina bima ta'iduna, ka zo muna da bala'in da musibar da kai muna alƙawarin za su kawo mana ita. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas, in dai da gaske haka yi manzon Allah ke kai ce Allah ya kawo bala'in. Ni kuka gaugawa, zai taho. Wallahi bala'in zai taho, yana nan tahe, kuma za mu ji ya taho. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Me ya ce musu alaramma?
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Bawan Allah Nuhu alaihi salam ya ce ba ni ka tahowa da ita ba. Qala inna ma yatikum bihi Allah. Allah ne in ya ga dama zai kawo muku bala'i, zai kawo muku masiba, zai kawo muku hitina, zai halaka ku. Ba ni Nuhu ba, matsayina ba kowa ba ne, ni bawa ne na Allah, Allah ka kawowa. Wannan yake nuna mana ya ke uwa, ko kina da ikon abu, kar ki taɓa cewa zan yi abu gobe, ki tsayin ki dai haka. Zan baki miliyan 1 gobe hajiya. A'a, akwai matsala ce insha Allahu. Allah ne ka ba da dama a yi. Allah ne. Da haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ki yi, ko kina da iko, kina ganin naki na, kina da mallaki ne, bai jin magana kowa sai taki. In za ki yi wani alkawali cewa za ki bai, ki ce, "Insha Allahu gobe hajiya zan yi miki taransifan miliyan 5." To Allah zai ba da dama sai a tura. In ko ki buga ƙirji, gobe za mu tura ma miliyan 5. Ƙarhe 10 na safe za ka ji alert na miliyan 5. Ƙarhe 6 na asuba sai ka kai ka asibiti.
Ko da 6 na sahi malam, kana can ga hannu. A ina batun filani, waƙa batun miliyan ka biyar, shi yana can bai kusan da yake ba. Can, can, can sai ka kira waya Alhaji, kila sai a ɗauka a ce wallahi ga Alhaji na unconscious yana asibiti. Sai ka ji hawa da inna lillahi wa inna ilaihi, shi ya san an tahi da shi. Yanzu bai sani ba shi Alhaji zai take. Sannan a dawo a sake wani schedule, ko Alhaji zai gangara. Kaga ba abin da bawa zai sai yadda Allah ya so. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun.
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Wadhkur rabbaka idza nasita,
واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
Da haka ya ƴan uwa masu albarka, duk abin da za mu yi mu sa in Allah ya so gaba. Allah ka shige mana gaba ga al'amuranmu. Ya ce, "Inna ma ya'tikum bihillah," Allah shi yake zo muku da su. Wa ma antum bi mu'jizina, amma dai insha Allah, in sha'a, in Allah ya so shi zai zo. In Allah ya ga dama sai ya tawo da muku, in kuma ya ga dama sai ya jinkirta muku. Amma dai ku bari in faɗa muku, wa ma antum bi mu'jizina, ku ba za ku zan gagarau ba, ba za ku iya gagara Allah ba. Akwai mai gagara Allah? Ina Fir'auna? Ina Hamana? Wai ba ku san ba a taɓa waziri mugu ba irin Hamana? Ba a taɓa ba. Ba a taɓa ba. Kuma duniya ya yi kowa rashin kyau. Wata rana masu ba da tarihi, ba wa annabi ya faɗa ba. Kuna ji? Ba annabi ya faɗa ba. Masu ba da tarihi. Ke san shi Fir'auna bai iya komi sai da Hamana. Kai, Hamana shi ya shege haran ba. Wai wata rana Fir'auna ta yi mai daɗi. Sai ya kalli Hamana. Sai ce, "A'a, wato Hamana, ko da na halicce ka ina cikin baƙin ciki." Sai Hamana ya kalle ce, "Fir'auna, iskancin ya kawo har gare ni." Ya ce, "Ni wani na mun ka kulla, mu mun ka naɗa ka Allah, yanzu ni za ka iskanci har ya kawo gare ni." Saboda rashin kyawun Hamana. Yau ina Hamana? Ina Ƙaruna? Ina Lamarut? Waɗanda mai yawa suna Allah ya ambata jika-jikan kahiran cikin Alƙur'ani. To yau ina suke? Akwai su? Ga su muna dai labari Ƙur'ani ya hakaito, amma yau babu su. Babu su. Wa ma antum bi mu'jizina, ba ku gagari Allah ba. Ko akwai ta gagari Allah? Akwai. To nan ma miya gare mu na gagari Allah? Miya na? Ko lahiya ba mu da? Ko lahiya ba mu da? Ga mu tsatsaye, wallahi tsatsaye dai muke alaramma. Kuma ka san mai yawa akwai yunwa fa. Wallahi akwai yunwa alaramma. Shi yasa yunwar da an gare mu ba mu da kuzari, duk ɗan ciwo ya shigo sai ya shige mu. Kai wa ga ai ba wani sai wata 3 bai ci ta ba. Allah malla. Dan lemon ga yan ba lokacin azumi ko lokacin azumi ga Allah da ya gafarta muna. In dai muka samu kunu sai mu sha. To Allah kai muna arziki. Shinkafa ta yi mun samu ita ce ita ko ba ta gina jiki da yawa. Allah ka azurta mu arzikin da babu tsiya baya ne. Ai Nuhu ya ce musu, "Wa ma antum bi mu'jizina," ni ya gaba ana nan ma.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم. هو ربكم وإليه ترجعون.
Nuhu ya sake ce musu, "Wala yanfa'ukum nusihi in aradtu an ansaha lakum." Nasihata, wa'azina, tunatarwata da nake muku ba za ta amfane ku ba in Allah ya so ya halakar da ku, ya muku azaba. Shi yasa in kiga kine mata wa'azi ba ta ji, ki ƙyale ta. Tana can makatuba, yar jahannama ta, ina gani. Yar jahannama ta. Mu wallahi mai wa'azin mai wa'azi duk bai hana mu yi abin da ma ga dama, dama wa hana ki? Mai wa'azi ya hana ki ko wanda ya halicce ki? Shi ya halicce ki, wanda ya halicce ki ya hana ki. Mi mai wa'azi? Mai wa'azi shi ma abin da ya kora muku halan bai aikatawa. Ai shi wa'azi bulala tsumaje ka hanya ta, kowa bugu ta kai. Akwai ran da in an kai shi zake kamar dai wata ta ta kwashe ta faɗa ma malam. Kuma wallahi babu ta faɗa ma malam. Ke wata rana shi mallam da kai kai ne na haika bugu.
Wata rana alaramman da ka ja ayoyi shi na ka ja ma kai ne ayoyi. Wata rana mai ɗaukar hoton mu shi na muka waɗa ma. Wata rana ɗaiɗaikun ku ne, wata rana muna gaba ɗaya aka tara ayat ta buge mu gaba ɗaya. Ya ce duk wa'azin da zai muku da nasihar da zai muku, in Allah yana nufin ya halakar da ku ba zai amfane ku ba. Saboda mi? Duk wanda aka yanka ma kazar wahala sai ya yi mi? Wallahi sai ya hige ta, sai ya hige ta. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, huwa rabbukum, shine mahaliccinku, shine abin bautarku, shine ubangijinku. Kuma ku bari in faɗa muku, wa ilaihi, zuwa gare shi, turja'una, za ku koma. Kowa sai ya mutu, bale su lokaci guda aka kashe su. Alama za mu ci lokaci guda, lokaci guda. Ke ko ga yanzu ke ga wagga, jibi waccan kakakki ta tahi, jibi gwaggo ki ta tahi, jibi wancan kawun ke tahi, jibi waccan ta tahi, har a kawo ga innaki, a kawo ga babanki, har kina nan kina nan, ke ma ki a hidi yanzu ke zan uwa. Yanzu su kuma dibi suka yi, mama za ta lallaba, ba su suka diba ba. Har su fara, a fara miki lisayi. To mama ai dai ina ganin ta ɗan kusa, ita ma ta ɗan kusa mi tahiya. Haka haka har mu kare har lokacin da za a busa duka gaba ɗaya. Nuhu ya sake gaya musu, mi kuma ka faruwa ne?
أم يقولون افتراه. قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Can ba sun ce bal nazunnukum kadhibin ba, mu ƙarya ma muke ganin kuna yi. Sai Nuhu nan ya sake mai san musu raddi, ya ce am yaquluna iftara, kuna cewa na ƙirƙiri abin ne, ƙarya nake, ba Allah ya aiko ni ba. Ya ce qul in iftaraituhu, sai Allah ce gaya musu Nuhu, ka ce in ni Nuhu ni ni ƙirƙiri abin da na zo da shi, ba Allah ya aiko ni ba, ni ne ni ga dama na hito da shi dan in yaudare ku. Fa alayya ijrami, ai zunubi na, laihina yana kaina, bai kanku. Dan mi? Wala taziru waziratun wizra ukhra, laihin wani bai hawan wani. Fa alayya ijrami wa ana bari'un, ni kuma na barranta, babu ni babu miku, mimma tujrimuna, ga abin da kuke aikata na laifi. Kowa laihi ne na kai ne. In ni ni kirkira, ran da Allah zai kama ni ce na mai kirkire, kuna ina? Shikenan. In ko ku akan laihi, ran da Allah zai kama ku, babu ni babu ku, Allah ya muku yadda ya ga dama. Wa ana bari'un mimma tujrimuna. Yanzu Nuhu yayi abin da yake iya yi, yayi. Yanzu nan mun kawo gaba, ya shekara 950 yana wa'azi, sun ƙi yadda. Ga ilimin Allah, Allah ya riga ya san yanzu bayan wayannan mutum 40 ko 80 da suka yi imani, ba wanda zai sake yin imani. To sai Allah ya ce ma Nuhu, yanzu kam me ke faruwa a arama?
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Wa uhiya annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana min qabl. Allah ce Nuhu, Allah yo mai wahayi, ya ce a faɗa mai, ka sassauta ma rayuwarka. Yanzu bayan waɗanda suka yi imani mutum 40 ɗin nan ko 80, babu wanda zai sake imani. Annahu lan yu'mina min qablika illa man qad amana min qablu. Bayan waɗanda suka yi wancan imanin, ba mai sake imani. Ita batun kowa. Fala tabta'is, kada kai bakin ciki, kada kai damuwa, kada ka shiga kunci, bima kanu, ga abin da suka kasance suna aikatawa na tozarta ka da kin yadda da ni in Allah su bauta min, da duk abin da suke faɗa muku, kada ka damu. Ramin ƙarya gajere ne, za mu kama su. To mi ke faruwa a nan ma?
فلا تبتئس بما كانوا يعملون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ce Nuhu, wasna'il fulka, ka je ka ƙaga, ka ƙera jirgi, bi a'yunina. Nuhu sanda aka ce, to Allah ban iya ba, ni ba injiniya ba ne, ban iya ba.
Allah ya ce a'a, bi a'ayunina, muna kallo, mu za mu yi directing ɗinka yadda za a yi. Bi a'ayunina. Da kuma umarninmu za mu aiko Jibrilu, kuna aikin tare, in an ɗauko ya ce a zawon ganan buga, in an ɗauko a zawon ganan buga, mu kuma muna can muna kallon yadda jirgin ka tafiya. Allah ya ce wala tukhatibni, amma fa bari ina jan kunnen ka Nuhu alaihi salam. Kun san akwai abu mai nauyi wanda zai biyo baya. Akwai ɗa ne Kan'ana, dan yana da 'ya'ya guda uku ko huɗu, sha zama nauna. Akwai Kan'ana, akwai Hamu, akwai Yafis. Su uku. Biyu sun yarda da shi, Kan'ana shi abba yarda da shi ba. Sai Allah yana ja mai kunne ya ce wala tukhadibni, ran da zan kawo bala'i kada ka yi min magana waɗanda suka yi zalunci ka ce wane wane, Allah a kamo min shi, a sa min shi. Innahum mughraquna. Allah ya ce su za a nocar da su cikin ruwa. Ai da ji an ce ai jirgi, mutanen nan da mi za a halaka su? Da ruwa. Ai na ganin mutanen gidan dare da na Mabera da na gidan Hillani inda nika ɗan bi kusa, ai su sun san ruwa, sun san mi? Kuma wayan ga ruwan ma fa, wai wayan da adda control na fa, masu control na, ko da aka hama sai ga ɗakuna sun cika. To wannan jirgin malamai sun yi magana ya girmansa. Wasu malamai suka ce wanda za to babu lokaci, zira'i 300 tsawo nai, zira'i 300. Kuma abin da suka ce daga nan tahowa nan so 300 shi a tsawo nai. Kwaɗi nai haka zira'i 80 a wata ruwaya. Sannan hawa uku ne, akwai ƙasa, akwai tsakiya, akwai VIP a rama. E, ka san ko jirgi akwai VIP. Ba shi jirgin sama ko? Za mu je umra tare insha Allah. Kan da mu tai hajji da Allah. Prof, za mu tai mu ci kafa kaza ko? Mallam Bilal. To Allah ya kai mu. Allah ya kai mu gaba ɗaya. Mallam Aliyu, insha Allah lokaci na yi. Za mu tai. Kuna fahimta? Akwai VIP, sai manya-manya aka sawa a cikin jirgin. Su suna can sama, kuna nan ƙasa, suna can sama su. To jirgin haka yake hawa uku. Dan jirgin ya ƙunshi duk abin da a cikin duniya. Duk dabbobin da a cikin duniya akwai. Akwai mataki, akwai guda duk 'yan ƙananan ƙwari ciki an kasa. Mataki guda kuma manya-manyan dabbobi na an kasa. Mataki guda kuma mutane suna a can sama. VIP. To haka jirgin yake. To yanzu an ce a yi ga yadda jirgin yake. Alaramma, ba mu aya guda, kila an ce lokaci na yi sai a Sai gobe za mu ji wucewa.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Ka ji kam.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wa yasna'ul fulka. Nuhu alayhi salam yanzu ya tayi yana can yana ƙaga jirgin, ya an sassaƙo itace falanke falanke. Na akwai irin Yawurawa haka, dan yanzu nan in dai irin nan na arewa sai dai Yawuri, can dai za a iya samun manyan jiragen nan irin masu zama Yawurawa haka. Za ka je ka ga wani jirgi na katako ne, in ki shiga ba a ganin ki, ko ke haka ba a leƙo hannunki ba. Eh, jirgi ne na ruwa irin na katako an ka ƙaga aran ma, in nan waɗa kai haka ba a ganin hannunka, kana can ciki, kana can ciki. Iri na zaka ji an ce an yi haɗarin jirgin ruwa, mutum 300 sun mutu ko ɗari kaza. Iri ne na Nuhu alaihi salam yana nan yana ƙaga jirgin ga, an ce shekara 2 an kai Nuhu na ƙaga jirgin, shekara 2. Shekara nawa? Jirgi ya girma ko bai girma ba? Shekara 2 ana jirgi. To mutanen Nuhu, wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, manyan mutane daga cikin jama'a tai kwattawo ya ga Nuhu na buga kusa kwakwakwa, ce a'a Nuhu, yanzu kuma wa'azi da annabta ta bace, an dawo kuma kera jirgi. Ce da haka ya yi maka. Eh, kamar yanzu kizan ta ƙwarai in ka ji sake to sai ce a'a ustaziya, sai ka ana cewa ustaziya, shi wa ba yana nufin da gaske ba, wai izgili take miki. Ko ga an gane ka ce ustaz, ya ustaz, wai izgili akai ma. Wallahi ran da za mu rama sai kun gani.
In taskharu minna fa inna naskharu minkum. Ko ka yi sunna ka tsallake wandonka, a ce a ka tsallake ruwa, za mu dai tsallake insha Allah. Ko a ce wandon kane ne, babu komi, dan uwana na dan nasa wando ne, mi Allahi dala, mi Allahi nasa wandon dan uwana. Kai koran da zaka girbi sukar da kakai, ta sa hijabi, ta sa niqabi, wai ke kullun niqabi ba ki so ganin ke kowa imani, ta lalace, son ta kai ta lalata ki, son ta kai ta lalata ki. Ita ko kullun tallakanta ta kai kullun, kuma har yanzu buƙatar ta bata biya ba, kuma ba ta biya, ba ta biya. Duk jama'a lokacin da manyan mutane suka suɗe wuri ne suna suka tai, yau annabta ta barci, yanzu shin batun manzanci an bari, an dawo ƙira jirgi. Allah sarki, Nuhu shi dai babu rigima babu waɗa. Kala in taskaru minna, in dai ku ne muna izgili, kuna wulaƙanta mu, fa inna naskharu minkum, mu ma za mu rama. Akwai ran da za mu rama kama yadda kuka yi muna, za mu rama. Ran da za a zo muna cikin jirgi, Allah ya ce sama sakwa ruwa, ƙasa buɗe, a noce kowa. Mu ko muna saman jirgi, kuna mutuwa muna saman jirgi muna haraka mu. Don haka gobe za mu tashi, za mu tashi hawan jirgi. Yayin Allah ya so gobe za mu tashi in ya yadda. Don haka ya bayin Allah, za mu tsaya nan sai gobe da yadda Allah in ya ba mu dama da iko za mu ɗora, za mu ji yadda masu yi mai izgili da yadda abin ya kasance, da yadda jirgin ya kasance. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, ya yafe muku kurakuranku, ya biya muku bukatocinku, ya sanya aljanna ce makomanmu gaba ɗaya. Allah ka taimake mu da taimakonka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz Imam Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani tare da alarammansa Bashar Hamza Gigane. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da malam da alarammansa da 'yan midiya da 'yan agaji da masu sharan masallaci da duk wani wanda ka taimakawa don ci gaban wannan tafsirin, Allah ka biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi, da sauran masu saurari waɗanda ka barin lalurorin su to ba don komai ba sai don su saurari abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Yanda muke taruwa nan huskoki daban-daban, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Allah ya haɗa mu a farfajiyar aljanna, ka kare mu da jin kunya duniya da ta lahira.